Babu abin da ya kai kuɗin muhimmanci. Saboda hatta wannan addinin da Allah ya tashi aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da ya masa shimfiɗa da waɗanda za su iya ɗaukar nauyin addinin. Dab da za a aiko manzon Allah da shekara 15, sai Allah ya kawo babban sponsor ta addini, ita ce Khadija. Kuma Allah ya cire mata damuwar dukiyarta. Ya zanto ita ba wai project ɗin take so ta yi sustaining ba, shi kansa annabin sallallahu alaihi wasallam kai ya nemi wani abu ya rasa, ta buɗe bankin ta gaba ɗaya ta ce masa yi abin da kake so a ciki. Tun daga muƙaddimar annabta, manzo Allah sallama baya sana'a gaba ɗaya, da ƙarshe ya daina komai, sai dai ta haɗa masa guzurin da zai ishe shi, shi ma dan dai yana ɗaukar nono dan kai ya lalace, amma inda zai yi wata 10 ko shekara a kogon Hira zai iya karɓa ya tafi da shi, amma sai ta bashi iya abin da in ya ƙare zai sake dawowa. Ba wai dan ta yi masa wa aɗa ƙalilan wa aka da dan gobe dole sai ka da ba, a'a, dan saboda maslaharsa kai ya tafi da abin ya je ya lalace. Da Allah ya tashi haɗa manzo Allah sallama da aminai waɗanda suka fi sansa fiye da shi, fiye da kansu, sai ba shi Abubakar. Na ɗaya, Abubakar yana da arziki, ba talaka ba ne. Na biyu kuma yana da zuciya, don duk arzikinka in Allah bai baka zuciya ba, arzikinka na banza ne, sai ka taɓe, iyalanka su taɓe, dukiya kuma ta taɓe, ka mutu kuma ta la'ance ka. To sai ya zanto yana da zuciyar yi. Da zarar manzo Allah sama sai da ta kai yana tasarrufi a cikin dukiyar sayyidina Abubakar, kawai jira yake ga mai manzon Allah zai, dan shi ake nema kuɗin, yayi duk abin da zai yi. Shi yasa manzo Allah sama bai manta da sayyidina Abubakar da Khadija ba har ya koma ga Allah. Ranar da ya gana da sahabbansa ganawa ta ƙarshe, last umarnin da ya ba su, ya ce duk wanda ya san ya huda ƙofa da yake shigowa ta wannan ƙofar zuwa masallaci, don shi ma ya zama yana da wani contribution, kuma ya zan yana da wani thumbprint a masallaci, da na ƙyale, amma yanzu yana ban kwana da su, ya ce kowa ya toshe ƙofarsa. To a cikin wanda suka buɗe akwai sayyidina Abubakar, shi ba yana da wata ƙofa da ba wani mutum da dukiyarsa ta amfanar da ni na yi taƙama da ita irin dukiyar Abubakar. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya taimaki addini, ya taimaki masu addini. Ababakarin habahu Allahu mala wa منذ du'i ajaba na'am bilala wa qad wasa an-nabiyya bi kulli khairin wa a'taqa min dhakha'irihi bilala. Walau baharun sayubghiduhu i'tiqadan lama abqa al-ilahu lahu bilala. To sai Allah ya taimaki manzo Allah da wasu turaku. A can gefe kuma sai Allah ya bashi wani mai ƙarfin da ke mai faɗa a ji, kuma bai musulunta ba, amma kuma Allah ya sa yana ƙaunar manzo Allah sama, shine Abu Talib, wanda da dukiyarsa da fawarsa da komai ya bawa manzo Allah sama. To da manzo Allah sama ya samu wannan sponsorship din, sai ya ci gaba da da'awarsa, bai ji tsoron kowa ba. Saboda ai ba zan zo in ce ku bani ba, ballantana ku ce in ya zo karɓa za mu hana shi. To haka har a naɗe ƙasa, hatta addini ba zai taɓa yiwa, kamar yadda ka san kasuwanci ba zai yi ba sai an sa masa jari. To daga cikin abubuwan da suke riƙe addini bayan ilimi da imani mai ƙarfi, dole akwai infaki. Shi kuma infaƙin nan yana da ɓangarori. Yana da ɓangaren project na addinin, yana da ɓangaren kuma characters ɗin da su suke running project ɗin na addini. To shi yasa a farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ya tabbatar da an samu masallacin da za a iya yin sa goshi a yi sujada a lokacin da ake cikin talauci, to an ɗan riƙe ko sallah aka zo yi wa mamaci sai an tambaya ana bin sa bashi, in ana bin sa to ku biya, in ba haka ba ku yi masa sallah. Amma daga baya da al'amura suka ɗan fara samuwa, sai manzo Allah sallama ya fi karkatar da akalar ciyarwa zuwa ga su sahabban. Da haka tun da ya je Madina ƙoƙari yake ya za a yi a samu wata hanya da arziki zai dinga gangarowa domin mutanen Madina su wadata, don in suka wadata to zuciyarsu za ta tsaya tsayin daka, su zama total engagement ɗinsu ga Allah ne da addini. Kuma ya san tafiya zai, kuma su zai bari, su kuma za su riƙe addini sallallahu alaihi wasallam. To da haka sai Allah ya ƙaddara a rayuwarsa ya fi kowa kyauta, domin ita ma kyautar da'awa ce. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce duk duniya manzo Allah sama ya fi kowa kyauta. Ba ana maganar Hatim Ta'i ba, Hatim ibn Abdullahi Ta'i, baban Adi ibn Hatim, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shi bai riski musulunci ba.
Ya mutu a jahiliya, amma dai mutumin kirki ne, ba a san wani abu nasa wanda ba na kirki ba. Shine wanda in ya rage masa saura taguwa ɗaya a garkensa, in ba ko ya zo bai san ka ba, bai san daga inda kake ba, kawai abin da ke buƙata ka zo ka ce ka zo wurinsa kai bako ne, ko ya san ka zo a inda kake, zai iya soke ta ko tana da ciki ya ce gobe a samu wacce za a kiwata. Shine mutumin da wani ya zo wajensa ya ce, ya Hatim, ina so ka taimake ni. Ya ce, to bawan Allah, kai ko waye ka? Ya ce, ni ne na zo shekaran jiya ka taimake ni. Sai ya ce, kai, amma ban taɓa ganin ɗan halak irin ka ba. Wato kana so ka yi bayanin kanka ma sai ka haɗa ka da mu sannan za ka faɗi waye kai. Ku ba shi duk abin da yake cikin gidan nan. Aka dinga tattarwa ana ta bashi. Muku yanzu idan na yi maka sau ɗaya, to abin da nake nufi shine na sallame ka. In ka sake damun to ka takura min ne. Shi wannan a lokacin jahiliya yake. Shine yake cewa amawiya innal mala gadin wa ra'ihun wa yabqa min al mali al ahadith wa dhikru. Yace ke mawiya, matarsa kenan, ya ce kuɗi fa da kike ganin su zuwa suke su tafi, kai ma tafiya za ka yi ka bar su. Abin da yake saura kawai me kai da kuɗin. La'amruki ma yughni thara'u 'ala al-fata idha hasharajat yawman wa daqa biha as-sadru. Yace na rantse miki da wanda ke kula da rayuwarki, dukiya ba za ta yi maka komai ba ranar da rayuwarka ta zo maƙogwaro, ƙirji ya kuntata saboda rai zai fita, duk kuɗinka ba za a iya belinka ba, mutuwa za ka yi. Shi yasa in ka mutu kuma daga cikin abubuwan da za ka yi buri, ina ma dai a dawo da kai, ko ɗan wani abu ka ɗauka a cikin kuɗin magadan nan, ka san za su taimaka su baka kaɗan taimakawa addini ko ka taimakawa masu addini. Fa as-saddaqa, wannan idan muka ɗau as-saddaqa bi ma'ana atasaddaqu, kuma yana zuwa da ma'ana fa as-saddaqa in kaskata abin da aka zo da shi, wanda daga ciki kuma akwai ciyarwa fi sabilillah. To manzo Allah sama ajwadan nas, duk kyautar Hatimu Ta'i in ana maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma shikenan. Tarahu idza ma ji'tahu mutahallilan ka annaka tu'tihi alladhi anta sa'ilu. In ka zo wajensa zai baka, sai ka gan shi murmushi yake da dariya, munna yake, kamar kai ne ya zo ka bashi abin da kake roƙonsa, sallallahu alaihi wasallama. In ya zan babu abin da zai bayar sai ransa, in ana iya ba da ran to zai bayar. Falyattaqillaha sa'ilu, shi baya buƙatar sai ya san kowa ya kai, sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Jabir ya rawaito cikin Sahihul Bukhari da Sunan Abi Dawud, ya ce tunda manzo Allah yake a duniya ba a taɓa tambayar sa ya ba da wani abu ya ce a'a. In dai an tambaye shi sai ya bayar. Addini za a taimakawa? A'a, mai addinin ne yake neman taimako da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsayawa tukunna waye maka screening ko ya ga yaya ko ya dinga shakka ko wani ba, bayarwa yake. Sannan Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, kamar da ke cikin Sahih Bukhari, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taba tambaye sa wani abu sai ya bayar. Can na Jabir, masu ila susa qattu fa qala la, baya cewa a'a, ko babu din to zai san yadda zai, wata ran zai shiga ya fita, ya shiga ya fita. Na ba ku misali, wata rana kamar yadda Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam da al-Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, daga Salamata ibn al-Asqa, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun kasance mu Ahlus suffa, talakawan sahabbai, mun yi azumi. Idan muka yi azumi, idan lokacin buɗe baki sai mu fito waje cikin sahabbai, sai wasu su rarraba mu, wannan ya ɗau wannan, wannan ya ɗau wannan, sai a tafi aje a ciyar da mu. Haka muke. Wata ran sai muka kai azumin muka fito, ba mu samu wanda zai taimaka mana ba. Haka muka fice ba wanda ya taimaka mana, sai muka ɗore da wani azumin. Muka sake kwana ba wanda ya sake zuwa ya ɗauke mu dai. Kwana na biyu kenan ba su ɗanɗana komai sun sa shi a baka ba. Sai da kwana na uku da bala'i ya bala'i, wahala ta yi wahala, sai muka fito muka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi. Muka ce, ya Rasulullah, ga halin da muke ciki. Suna da tsantseni, talakawan sahabbai da amma suna da tsantseni. Suka ce, ya Rasulullah, kaga halin da muke ciki. Hankalin manzon Allah ya tashi, kuma ba shi da ko sisi, ba shi da abin da zai ba su, shi ma a halin da yake ciki kenan. Sallallahu alaihi sai ce aje a gaya matansa in akwai wacce take da wani abu. Aka je wajen Aisha, ta ce wallahi abin da dai mai hanta zai sa a cikinsa, a bakinsa na salati babu. Duk wacce aka tura ta ce babu. Haka gidan manzo Allah sama yake.
Ana zuwa wajen manzo Allah sai ya ga wannan kes ɗin ba nasa ne ba, na al'ummar sa ne. Sai ya ɗaga hannun sai ya ce Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahuma biyadika la yamlikuhuma ghayru. Allah, ina roƙonka daga falalarka da rahamarka, domin da falalar da rahamar a hannunka suke, ba wani mai su. Salamatu ibn al-Asqa ya ce manzo Allah yana sauke hannunsa sai ga bako ya shigo da gasasshiyar akuya. Ya ce ga ta ya Rasulullahi, an ce a kawo maka kyauta. Manzo Allah sai ya ce to hadha min fadlillah, wannan ita ce falalar Allah da na roƙa yanzu. Ya ce muna jiran rahamarsa kuma. Allahumma inna nas'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahuma biyadika la yamlikuhuma ghayruk. Jubair bin Mut'im Allah ya kare da a gare shi ya ce mun dawo da manzon Allah sallallahu alaihi daga yaƙin Tabuk, daga Hunain. To saboda an samu ganima sosai daga Hawazin. Saboda haka ƙauyawa suka ji labari manzon Allah sama ya taho da abubuwa kuma yana rabarwa, suka yi ta a kansa. Suka dinga rububi, manzon Allah yana ba su, suna tura manzon Allah baya har sai da suka shigar da shi cikin rukuki na ƙayoyi. Sai wata ƙirya, wata ƙaya ta riƙe masa mayafi, bai sani ba, yana ja sai mayafin nasa ya tuɓe. Manzon Allah sai tsaya ya ce ku tsaya, ku tsaya, ku miƙo min mayafina. Ya ce wallahi da a ce ƙayoyin nan, bishiyoyin nan gaba ɗayansu na wannan rukukin za su zama zinariya, zan raba muku gaba ɗaya. Sun la tajiduna ni bakhilan, kuma wallahi ba ku taɓa ɗaukar rekod na rowa a kaina ba. Wala kazuban, ko in muku ƙarya in ce zan ba ku inƙi, wala jabanan, kuma in za a yi yaƙi ko wani abu ba zan ji tsoro ba. Sallallahu alaihi wasallam. A wancan hadisin na Anas dan Malik Allah ya ƙara da a gare shi, wanda ya ce manzo Allah sama ba a taɓa tambaye sa wani abu ba sai ya bayar. Ya ce wani balaraban ƙauye ya zo ya tambaye shi, ya ce ya Rasulullah, ni ma a bani. Manzo Allah ya nuna mai daga wani dutse zuwa wani dutse duka dabbobi ne, tumaki ne a wurin. Manzo Allah ya ce kwashe su gaba ɗaya ka tafi da su. Kuma a lokacin fa masallacinsa yana buƙatar renovation, yana buƙatar silin ɗin, ruwa yana zubowa, domin Ramadan ɗin da ya na ƙarshe ruwa sai da ya jika masallacin sanda aka ga daren Lailatul Qadr. To amma gina waɗannan mutanen su za su riƙe addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya bashi. Mutumin nan yana karɓa ya koma ƙauyen sai ya ce jama'a ku zo ku je ku musulunta, domin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana ba da kyautar da baya jin tsoron talauci. Shi yasa aka ce manzo Allah sama ajwadu min ar-rihil mursala. Ar-rihul mursala ita ce iskar da take ɗauko girgije. In iska ta taho da hadari, ai ba wani waje da take warewa ta ki ba wani waje, kawai zubarwa take yi gaba ɗaya. Haka take bayarwa a ko ina. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'am. Mazala bai taɓa cewa a'a ba sai dai a tahiya, a kalmar shahada la ilaha illa ma ba ruwansa da cewa la, ka zo ka bashi, ka zo karɓa, to ba zai hana ka. In ka ga damuwar manzala sama to harkar bayarwa ta tashi ba shi da yadda zai. To kuma manzala sama yana da gaskiya da yake haka, saboda Allah ya yabi masu bayarwa. Ya ma yi umarni da a bayarwa, an fiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka arzurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, kafin mutuwa ta zo wa ɗayan ku. Fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Duk wani wanda ya jinkirta wani abu bai bayar ba, wallahi in ya zo mutuwa sai ya ji ina ma dai a ɗan ƙara masa ɗan lokaci ya ɗan ɗau wani abu ya bayar. Shi yasa ku bayar a gina addini daga cikin abin da Allah ya hore muku. Wannan magana ba wai ga masu kuɗi ba, har da talakawa iri na, mu ma muna neman aljanna. Kakkace to ai wannan watakila masu kuɗi ake magana. A'a, su ne dai aula da su yi, amma kuma kai ma in kana son aljanna ta yiwu Allah ya jarrabe ka ya sa aljannar taka a bayarwar take. In kai ruwa ko ba ka shiga aljanna ba. Manzo Allah ya ce marwaci ba zai shiga aljanna ba. Manzo Allah ya ce to dan adam kullum ta yake kuɗi na, dukiyata, kakka taɓa min jari na, kakka taɓa dukiyata, kakka taɓa motata, tufafi na ne, gidana ne, kazana ne, fuloti na ne, komai kaka kake cewa. Manzo Allah ya ce to mamakin dan adam, wai shin shi dukiyar tasa ta huce abin da ya ci ne a cikinsa, shikenan ya tafi ya ƙarar da shi, ko ya sai tufafi duk tsiya dai, in ka sai tufafi in suka shekara 10 dai an daina yayin su. Da wuya a samu tufafin da zai shekara 10 ana yayin sa, kai ma ka canja wani dai. To in ma kuma ana yayin san dai ya mutu kafin lokacin.
Aw labista fa ablai, aw tasaddaqta, ko ka ba wa mutane sadaka ko kyauta ko ka taimaki addini. To wannan ne shine ka kai ajiya, shi zaka je ka tarar a wajen Allah. Allah ya ƙara yadda a gare ta, kamar yadda Ibn Sa'd dirham, wato alfu dinar, dinare 1000, kuɗi ne ba mai yawa. Duk dinare 20 shine nisabin zakka. Ka buga 20 su adadin wannan dinaran, kuma ba wai yawan kuɗin ba, kimar, kamar yanzu a ce an ba wa mutum miliyan 10 ko miliyan 100 ko wani abu makamancin haka. Kuɗi masu yawa, tunda a wannan lokacin alfu dinar ai shikenan kuma ka sha kwana, an aka baka su an sallame ka. To Nana Aisha, Abdullahi bin Zubair ya aiko mata daga Makka a lokacin yana halifa a Makka. Nana Aisha ta yi ɗamara tun safe ta dinga aikawa da kuɗin nan, sai a ɗiba a kai can, a kai can, sai kuma ina ne ba a bayar ba, har magariba ba ta gama rabar da kuɗin ba. Sai da magariba ta yi lokacin kuɗin suka ƙare, sai ta dakata. To a lokacin tana azumi, sai ta ce da Ummu Farwa, kawo min abin da zan sha ruwa. Sai Ummu Farwa ta kawo mata gurasa da wani ɗan abin da ba a rasa ba, ko nama babu. To da ta ga dai ta gama kawo mata, sai ta ce, ranki ya daɗe, na so in ce da kin ɗan ban mana wani abu da za mu ɗan sai nama tun da mun kai azumi. Ta ce, wayyo, don Allah kakke min faɗa, wallahi ban ta ne, da kin tuna mun. Law zakkar la tu'annifini, kakki min faɗa, law zakkartini, da kin sani kin tuna mun. To kaga wanda suka san aljanna kenan, sai kuɗin ta bai musu tsada ba. Mu ko mutanen mu sun ƙi jinin bashi, gani suke in suka yi to bashi suka ba Allah. To su kuma dai sun fi son dai kuɗi hannu. Yanzu da zaka samu wani a ce masa a yau ɗin nan in ka saka miliyan 10, to in Allah da zuwa la'asar za ka ga miliyan 100. Ai sai an daina karɓar miliyan 10, dan za a cika duk wata shiya da ka sani ta miliyan 10, wani ma sai ya je ya ranto ya bayar. Wannan kissar ta maimaitu akan Ummu na Aisha, wannan haka kuma duk matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. Zainab saboda ciyarwarta da bayarwarta ake kiranta Ummul Masaki. Sayyidina Umar buri yake Allah ya kawo wata buƙata ta kuɗi ya gwada wa manzon Allah sama cewa shi gaba ma yake da Sayyidina Abubakar. Haka yake faɗa, ce na ƙudirniya kullum sai Sayyidina Abubakar ya fi ni, ni ko ina so in fi shi. Ya ce kawai ran da manzon Allah ya ce a kawo, nai maza maza na zo, ina zuwa na tarar Abubakar ya riga ni, sai na ajiye, sai da ya raba duk abin da ya mallaka ya kawo rabi. Manzo Allah sallama ya ce, Umar, mai kabar wa iyalinka? Ya ce, ya Rasulullah, irin da takaman nan na raba biyu na bar rabi. Ya ce, Abubakar fa? Ya ce, ni a ya Rasulullah komai na kwaso na gidan ba abin da ya rage. Sai na ce gaskiya daga ranar na ce ba zan ƙara gasa da tsohon nan ba. Imani kenan. Da za a tafi yaƙin Tabuka, a nan ne sai na Usman ya taka rawa. Da ya dinga kawowa, ya dinga kawo, manzo Allah sallallahu alaihi sai da ya ce duk abin da Usman ya ba zai cutar da shi ba daga yau. Allah ya ƙara yadda a gare su. Haka sahabbai suke, sanda suka yi kuɗi, su Abu Huraira sanda suka yi kuɗi sun dinga an tayar da kuɗin. Haka tabi'ai suke. Yanzu da za mu yi ta biyo misali, mu ɗauko Al-Khulafa'ur Rashidun, sai mu kai yamma da dare ma muna ta bayanin irin yadda suke yi. Sai na Usman yana halifa, yanda ya dinga an tayar da kuɗi. Muawiya ibn Abi Sufyan kawai ta zai ce a tuno wani ai sahabi ne, a kai masa kaza, wancan ai ƴar uwan manzo Allah ce a kira ta a kai mata kaza, wani a kira su ai Ahlul Bait ne su zo su karɓi kaza. Haka Muawiya ya dinga rabar da kuɗi. Shi yasa har waɗanda ba sa son sa sai da suka dawo suna son sa. Kuma kuɗin ba sa ƙarewa. Manzo Allah sun ake cewa dukiya ba ta taɓa ƙarewa in dai zaka bayar ai wani abu da ita, ko ta kafiri ce in yana bayarwa to Allah zai ci gaba da bunƙasa ta. Haka waɗanda suka zo bayan sahabbai da bayan tabi'ai. Bari in ba da misali taƙaitacce. Lais ibn Sa'ad al-Misri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya rasu shekara ta 175. Abokin Malik ne, tare suke karatu a wajen Malik, amma Shafi'i da ya fi kowa sanin Malik ya ce in magana ilimi ne da kafuwa a ilimi, Laisu ya fi Malik. Kawai dai abin da ya sa ba a ga mazhabarsa ba saboda Allah bai bashi almajirai da za su yaɗa mazhabar ba, saboda shi yana yi yana kasuwanci. Wata rana Imam Malik ya aika masa ya ce da Allah suna son wani balagandi, wani baba da ake rini da shi. Ya ce zan aurar da ‘yata, to muna buƙatar ɗan baba da za mu rina kayan yara haka saboda dai su ɗan fito a cikin yanayi da kuma amarya.
Kagan aka ɗan auno masa ‘'yan kwano ɗaya, biyu, uku, ai yayi ko? Da Laisu ya tayi, sai da ya tara raƙuma 30, kama ce kwantena 30 kenan a yanzu. Kowane raƙumi aka cika shi da wannan kayan masu nauyi, aka turo wa Imamu Malik. Ana kawo Imam Malik, ya ce wannan fa? Ya ce ka ɗibi wanda za ka ɗiba, ragowar ka siyar. Imam Malik da ya ɗibi wanda zai amfani da shi, ragowar sai da ya siyar da su dinare 500, 500 dinar. Wata rana wata mata ta zo ta ce, don Allah na ga kayo odar zuma, ga ta nan kwantena kwantena, don Allah ka taimaka mini, ɗana ba shi da lafiya. Ya ce ki tafi, za a kawo miki. Ya tura aka yi mata kwantena guda. Ta aiko ta ce wannan fa? Ya ce ki ɗiba ki ba shi, raguwar ki siyar. Mu kuma yanzu idan da za a zo da wata matsala ta addini, a ce maka abin da ake nema ₦10,000, to abin da zai zo zuciyarka, to ai ba kai kaɗai ba ne, kai kuma kana da miliyan 10 ma wataƙila, ka ce to ga 6,000 ko 7,000, ku nemi ragowa. Ba ka yi daidai, amma za ka so kai Allah ya maka haka? In kana da hali ka ce to shikenan, na san ƙila gobe ma ku sake nema, ga 20,000, in kuma ana nema a sake zuwan min. Kuma ƴan uwa mu kula sosai, wani lokacin gwanda ka gina addinin saboda ana da buƙatar gina addinin. Wani lokacin kuma wallahi allazi la ilaha illa huwa, masu addinin sun fi muhimmanci a gina su a wannan daidai lokacin fiye da addinin. Wani lokacin kuma ijtihadi za ka yi. Haka sahabban manzon Allah sama suke. Lais ibn Sa'ad shi bai shagala da gina makarantu ko wani abu ba. Dukiyarsa yana da kuɗi, miliyoyin kuɗi irin na wancan lokacin. Yana juya dirhami 200,000 ko 20,000. Amma ya ce tun da ya fara kuɗi zakka ba ta taɓa waje ba a kansa ba, kawai kafin lokacin ya ƙarar da kuɗi. Da haka zai tura wa Imam Malik dirhami 100,000, 10,000, zai tura wa Abdullahi ibn Lahi'a dirhami 10,000, shi yake musu albashi. Zai tura wa Mansur ibn Ammar dirhami 10,000. In kana buƙatar baiwa kuma zai aika a siyo ya aika maka. Ya ce da Malik, duk abin da kake nema na rayuwarka da karatunka da Allah ka aika mu. Imam Malik da ya ga cewa duk shekara ma yana aiko mai da grant, sai ya daina aika mar, har ya mutu bai ƙara cewa a yi masa wani abu. Abdullahi ibn al-Mubarak al-Hanzali, wanda ya rasu shekara ta 181, hamshakin mai kuɗi ne gawurtacce. Wata rana wani mutum ya zo yana bin sa bashi. Mutumin nan ya takura wa sakataren Abdullahi bin Mubarak, har aka gaya Abdullahi bin Mubarak, ya ce nawa ne? Aka ce yana bin dirhami 70,000. Sai Abdullahi bin Mubarak ya rubuta cek na dirhami 700,000. Mantawa ya ƙara zero, ya ce a je a kai wa shi sakataren ya fitar da kuɗin. Ana zuwa sakataren sai ya rejecting ɗin wannan circular ɗin, sai ya tura da reminder cewa a gaya Abdullahi bin Mubarak kuɗin nan fa 70,000 ne ba 700,000 ba. Abdullahi bin Mubarak sai ya lura, sai ya gani, sai ya rubuta mai wasiƙa ya ce to shikenan, ina ganin ka shirya ka dawo wannan kujerar, sai in komo kujerar ka, in yi so sai ka ci gaba da ban umarni. Kuɗinka ne ko nawa? Ka bashi mana, tunda mun rubuta ba ma dawowa baya. Allah ya ji kan Sheikh bin Baz da rahama. Wani bawan Allah ya zo wajen bin Baz cikin almajiransa, ya zo ya ce yana son ganinsa, ya keɓe da shi, ya ce sirri ne, ya ce algafarta malam, wallahi kasuwanci ne ruwa-ruwa gashi nan, abin da nake buƙata riyal 700,000, ko za a mun hanya in samu aro. Bin Baz ya ce wani kasuwanci ne? Ya bayani ya faɗa. Bin Baz ya ce to ba matsala, ya ce to ba komai, ka zo ofis. Ya zo, Bin Baz ya ba da doka a fitar da kuɗi. A tunda Bin Baz yana da kuɗi, shi yana karɓar kyauta an bashi, amma bayarwa yake. Aka rubuta aka ce a fitar da wannan kuɗin. Aka tashi aka je aka fitar da riyal 700,000. Ku ne a cikin ku akwai yan canji, kun san ko nawa ne riyal 700,000? To shikenan, sai mutumin nan ya tafi, sai kuɗi suka narke, sai aka daina ganin sa. Kafin rasuwar Bin Baz ya dinga bi duk waɗanda yake bi bashi yana yafe musu. Sai tuna wannan mutumin, sai aka gaya masa, sai ce a kirawo shi. Aka buga masa waya, aka ce Sheikh yana son magana da kai. Hankalin mutumin ya tashi. Sheikh yana masa sallama, yana amsawa, bai bashi ya magana ba, ya ce ba ma ganin ka, ina so in gaya kuɗin nan ba rance na baka ba, na baka saboda Allah. Wani ɗalibin Ibn Usaimin ya gayyace shi, malamai fa kenan, ya gayyace shi walimar ɗaurin aurensa. To ranar da za a yi walimar sai ya zo ya gaya wa Ibn Usaimin cewa algafarta malam, yau ne walima. To a lokacin an kawo Ibn Usaimin kyautar mota sabuwa model ta wannan shekara.
Shi kuma yana magana da wani bawan Allah, yana ba shi amsar fatawa. Sai wannan ɗin ya interrupt, ya ce, "Alga ta malam, na zo ti ne." Ya ce, "Au, ka yi haƙuri don Allah, ba zan samu zuwa walima ka ba saboda ina da karatu, amma ga wannan motar na baka kyauta, hadiya." Bai shiga da ita gida ba, sai ya ce a tafi da ita. Ya ma kwata-kwata ba ta cikin zuciyarsa. To ƴan uwa, a ƙarshe na san na ci lokaci fiye da yadda ake ci saboda mahimmancin maudu'in nan, muna buƙatar sa ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokacin. Ga aljanna nan an bijiro da ita ga masu so su siya. A cikin salaf akwai wanda sai da ya sai kansa, ya fanshi kansa a wurin Allah so huɗu kafin ya mutu. Ya ce a duba bawa, inda shi bawa ne zai yi nawa? Aka yi masa kuɗi, ya ɗibi kuɗin, ya ce, "Allah, wannan na bayar a cikin dukiyata don in fanshi kaina daga wuta." Aka tafi, aka tafi, ce ko ya sake wani zunubin, sai da ya fanshi kansa sau huɗu a wajen Allah. To lokaci ya, ƴan uwa, wanda duk yake da zakka bai yi ba a Ramadan, lokaci ya ya fitar yayi. Wanda ma ya ga yana da hali sai Shawwal zai zakka, malamai sun halatta zai iya kusanto da ita yanzu yayi dan ya samu albarkar wannan lokacin. Mutane wasu suna nan, wallahi wasu ba su da abin da za su yi buɗe baki, wasu ba su da abin da za su taimaka wa 'ya'yansu kuɗin kayan sallah. Ga marayu, ga masu ƙaramin ƙarfi, ga masu kuɗin haya, ga masu kuɗin makarantar yara, ga masu rigingimu na rayuwa iri daban-daban. Wani rigimarsa ta abin hawa ce, wani rigimarsa ta bashi ce, wani rigimarsa ta iyali ce. Saboda haka ku tashi ku taimaka. Allah ya ce kwatankwacin wanda yake ciyar da dukiyarsa, ka ciyar da guda ɗaya, to ka ban misali dawa ce guda ɗaya aka shuka ta, ta fitar da zangarniya bakwai, kowace zangarniya ɗaya akwai ƙwayar dawa 100 a cikinta. Da haka za ka samu dawa 700 akan dawa ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala kuma zai iya ma ninka maka sama da haka in ya ga dama. Wanda ya ba da zakka ko ba shi da halin zakka, ko kuma ba yanzu ne lokacin zakkarsa ba, to kuma akwai dama ta sadaka, ko da da tsagin dabino na in iya ƙarfinka ne. Ku cire san abin duniya a ranku, ku fifita aljanna ‘yan uwa. Ku taimaki addini, a gina addini. Duk da ka ji an ce ga wani project na addini ana taimakawa, bayar ko nawa ne. Kakka ce akwai Alhaji wane da wane da wane. To wallahi in ba wasa ba, kana kallon Alhaji wane da wane a gaba a aljanna, kai kuma kana ta kanka a lokacin. In kuma kana so ka yi muzahama da su, mazala sama ya ce mutum zai iya ɗaukar ɗan abu kaɗan ya bayar na sadaka, sai ya faɗa tafin Ubangiji mai albarka, sai Ubangiji ya dinga renon wannan sadakar, yana renanta kamar yadda ɗayanku yake renon ɗan kwikwiyo, har sai ta yi girman da ta fi dutsen Uhudu. Amma sai iya abin da kake da shi kenan ka bayar. Amma in kana da shi ka fifita, to za ka zo ranar da za ka yi nadama. Ko da ka samu aljannar, in ka ga wata aljanna a sama sai ka ce me ya hana ka ka nemi waccan ta sama da abin da Allah ya baka. Ubangiji Allah ka ba mu ikon taimakawa addini. Allah ka sanya mana tausayin mabukata da talakawa. Allah ka sa in mun yi ka karɓa. Allah ka sanya mana ikhlasi. Masu kuɗin mu da suke taimakawa dare da rana wajen gina addini, wajen gina masu addini, wajen ciyarwa, wajen taimakon marayu, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah duk abin da suka kashe a cikin dukiyarsu, addu'ar da mala'iku suke, Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah duk wanda ya bayar ka mayar masa, Allah ka mayar musu. Marasa shi masu ƙaramin ƙarfi wanda in sun samu za su yi, Ubangiji Allah ka ba su. Marowata Allah ya yaye musu cutar rowa. Allah ya gina addini, Allah ya ƙarfafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ku sani daga cikin ayyuka masu tsada musamman a irin wannan rana, a wannan lokaci, akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Baka cutu ba inda za ka karar da ranar ka gaba ɗaya kana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Da haka ku yawaita yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati kamar yadda Allah ya umarce ku, dan wanda ya salati ɗaya Allah zai masa 10. Shi kwa salatin Allah shi kaɗai ya san iya girmansa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك من فضلك ورحمتك فانهما بيدك لا يملكهما غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.